Watse karatunmu na Sahihu Muslim, don za mu zo hadisan da ke magana iyayen Annabi suna wuta.
Wannan annabi da Allah bai irinsa ba ya ajiye shi, ni mamakin da nake, mace ta ɗau cikinsa wata 9, ala gafarta mala, annaba su zo, mala'iku zo, ana te mata bishara kawai dan wani abu ya kawai ko makiyan manzan Allah ne, ba kwa san annabi, zuciyarku ba ta san manzan Allah, kuma a hasiduhu mut inna aishaka anka. Wallahi lazi ina tabbatar muku da cewa wallahi kaji Allah kenan. Na rantse da Allah, idan Amina da Abdullahi yan wuta ne, duk halitta Allah ba dan aljanna. Ni nake gaya ma wannan magana, babu dan aljanna, kaf dan wuta ne. In dai wannan maganar a ce wai wannan ce, wai wannan magana, wai wannan nasin ake ja, mu zo a ɗauko shara karatun ma, ko kai ka isa kai mashara, mu ɗauki asbabun nuzul mu ga akan me ta sauka. Kuma in ban baki in baka fassara ne, to wa zai sha? To ba wa baki in baka fassara, ba ni baki in baka fassara karatu ne? Ai ba karatu ba ne. In ko wannan karatu ne, to sai ka kowa ma yana abin nan da sauransu. Amma idan ka koma karatu sai ga saboda annabi Allah subhanahu wa ta'ala ya mana afuwa, ya mana rahama, ya mana gafara, kullum muna zaman aljanna ne. Yanzu kunan na sha faɗa, duk ku yan aljanna ne. Duk inda ga musulmi wallahi ba zai shiga wuta ba. In ka ga ya shiga wuta, sun samu matsala da annabi. In ko ka faɗi iyayen annabi, da wa kake? Da annabi kake. Ai mutum ka zo ya zo yana binciken iyayenka, to da kai yake so yake ci fuskar ka.
Gaskiya ne wannan.
To ko bai kamata ba. Shi annabi ba a taba shi Allah ya kyare. Komai ka taba shi Allah ya ƙyale ka, amma kar ka taba annabi. Yawwa, in kana so ku shirya da Allah, to riƙe ma'aiki. Tunda shi Allah mun yadda annabi bawan Allah ne. Ai ba mu taba ce ma Allah ba ne ko dan Allah ne ko dan uwan Allah ne, a'a, babu. Shi Allah ya kirkiri abunsa kuma ya bashi matsayi, ko matsayin nan Allah yana bai kowa. Waye Allah baya bashi? Kowa da irin matsayin da Allah yake bashi, kuma dole sai ka yarda da wannan matsayin. Kuma na gaya muku, na gani a cikin Anwarul Muhammadiyya, na gani a cikin Muwahibul Ludanniya, na gani a cikin Habibi Rasulullahi. Ka gane, annabi Muhammad ya taho jaddada ya gangaro da sa Abbas, yace Abbas, wannan ne kabarin mahaifina Abdullahi. Har na ce wallahi bai iya gangarowa kabarin mahaifinsa da takalmin kafarsa ba. Ka je ka duba littafin mana, ai babu abu ne aka yi Arfa ba. I kwaba takalman haka i gangaro, sahabbai suka kewaye shi, ya ɗauki itace ya zo daga kan Sayyidi Abdullahi kabarin, ya ja zuwa ƙarshen, ya shafa shi, ce qum bi izni rabbika, qum bi iznillah. A wata ruwayar kabarin gida ne, sai ga Sayyidi Abdullahi. Wallahi tsama bata ci likafanin Sayyidi Abdullahi ba, sabobin kyakkyawa dalle ne ya fito ya zauna a bakin kabarin. Matashi, shekararsa 18 a duniya, mahaifin annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Annabi shi kuma gashi sai ce baba, ka ji fa, ka ga abin da Allah ya ɗanka? Ice na gani, da ka ji ma abin da nake ji a nan, da ka raka ni mun kwanta. Kuma sai ka dababatar da karatu, ka ji ba, da ka san daɗin da nake ji a nan, da ka zo mun kwanta. Ai Allah ba zai wa annabi haka ba. Yanda Allah duk alaƙarsa ba wata alaƙa fiye da annabi, babu ita. Saboda Allah, kaga dai alaƙa ba ta wuce ibada ta Allah. To kaf ibada Allah ba ta yi wa sai ka sa annabi.
Dole.
Ko mala'ika ne kai, ko aljani ne, ko annabi ne kai, ko wani mutum ne kai, baka isa ka tsaya gaban Allah kai sallah daga farko zuwa ƙarshe ba annabi ta yi ba, ƙarya ne. Sai ka sa manzan Allah a ciki. Ko bawan Allah ne, amma sai da shi za a yi sallar yaya. To me wannan matsayin, Allah gafarta malam, sai an ce ma kai wannan mai matsayi ne ma? Sai kaga an gama magana. Kuma duk motsin da zaka yi Allah na ibada, sai annabi ya ce kaza za ka yi, sannan abin yayi. To sannan fa ya ce da mahaifinsa, ya ammi, ko ya ce ya abi, qul la ilaha illallah, ya faɗa, ka ce wahdahu la sharika lahu, ya faɗa, wa ashhadu anna muhammadan, ya faɗa, abduhu wa rasuluhu, ya faɗa. To ko me za a rage? Kuma ga wancan an aya wa ma kunna mu'adhibina hatta, to ga wannan ayas, ga kuma wannan gashi.
Kuma an gaya ma inda karatun yake, ba musu za ka yi ba, tafiya za ka je ka duba ka gani, shin ya tashi mahaifin nasa ya bashi addini ko bai tashe shi ba? Ya tashe shi ya bashi addini, to me ya rage kuma? Kamar annabi ma ya san irin wannan za ta faru yau mahaifin nasa haka. Tare da sadda aka aiko annabi yana ɗan wata 2 a ciki shi Annabi Abdullahi ya rasu. Ƙarewa ma kenan. Yana shekara 6 mahaifiyarsa ta yi haka, ta ce Muhammadu, sai hau ƙirjinta nan ta rungume shi. Yana hawaye, tana hawaye, mahaifiyarsa ce fa. Kai yanzu ka kalli mahaifiyarsa ka gaya mata bakan magana, Allah ya ƙyale ka. Saboda mutane malam ba sa son zaman lafiya. Sai take cewa zan bawa duniya kai, duk wanda idafa ka ya dafa alkhairi. Ta ce kai arziki ne a duniya, na gani kai ne arzikin duniya, kai ne arzikin lahira. Take gaya mu, ta ce duk wanda ya riƙe ka ya sha, ya samu alkhairi. Haka fa sai da Amina ta gaya manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To sannan fa ta yi mai da shi, yace baba to za mu tafi ko? Yace a'a, ai na gaya ma da ka san daɗin da nake ji an da ka zo mun tafi, ai ni ina cikin rahama, ina cikin jin daɗi. Baba za koma? Yace zan koma. Annabi kawai da ya haka sai gun ya gyara kansa.